Yanka ya zo can ya yi tamfarin ya rage wani abu, ko wani masoyinka ya zo ya ƙara ma wani abu, kowa bai iya zuwa garai. Don haka ashe neman yadda wani ba Allah ɓata lokaci ne. Sannan tsoron wani wanda ba Allah ba shi ma ɓata lokaci ne. Mi zai yi? Ko mi bai iya yi. Wanda ko nashi bai sani ba, to balle naka. Mi zai iya? Ko mi bai iya yi. Muna tare? Sai ya umarci mala'ika ya tai can ga sunanka ya rubuta kalmomi huɗu. Ya rubuta arzikin da duk zaka samu rayuwarka. Wa ajalihi, sannan ya rubuta ajalinka. Me ya gwargwadon ajali? Ba adadin shekaru ba, a adadin numfashin da za ka yi rayuwarka ta duniya. To yanzu kaga mu yanzu muna cikin red line. Anything can happen anytime. To ya kamata mu shirya ko mu ci gaba da shiririta? In ka ga ɗan shekara 60 na shiririta, to iyakar rashin sanin ciwon kai kenan. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu, ya sa mu cika da imani. Mun karanto cikin Riyadus Salihin, in kuna tunowa karatun mu na Riyadus Salihin. In ka ce mutanen Madina, inda duk mutum ya kai shekara 60, shikenan sai ya ritaya ga duniya. Duk wata lalura ta duniya bai koma shiga. Yanzu me yake jira? Sai ya fuskanci Ubangiji ne kawai. Anytime ana iya aiko mai mala'ika. To yanzu kwaɗan duniya bai taso ma sai ka kai 70 ɗin. Duk waɗanga da annan suna ƙaƙarnin wai mulkin Najeriya suka so, duk ƴan 77, 78, 80, 85. Dala ɗan shekara ta me ma amfaninsa? Eh? Duk wanda ya kai shekara 70, tunani ne yana zama ɗaya da matasan yanzu. Don haka sai a yi ta ganin laifin juna. Kai abin da kai ba su gani ne daidai, su kun ba ganin su daidai. Don haka muna kira ga dattijan na 'yan shekara 70, 70 da wani abu, don Allah ku samu inda kun ka zauna. Ku bari a samu masu sanyin nama shekara abin ga 50 zuwa 60. Kaga duk ɗan shekara 50 ya zan dattijo. Shekarun dattako ya kama zuwa 60, sannan yana da sauran ƙarfi. Amma ka iskan mu mutum daidai da tafiya da tata, kamar ana yawa yaro tata, wai kuma sun yi kai a ɗauku takalifin sama da mutum miliyan 200 a azame shi. Ya zo ya lalace muna. Za ku haɗa ma tsofaffin nan don Allah su samu wuri su zauna. Su ban masu sannan ka a ɗauki 'yan yara kuma 'yan shila waɗanda ba san ciwon kansu ba. Shekara 30, 40, a'a, da bakin 50 zuwa 60. Wanda duk ya wuce shekara 60 kakku ba shi mukami. Kaga iri na kenan ko? Shi kenan ni yanzu mu muna cikin 'yan red line. To Allah ya shirya da mu. To shine sai a rubuta arzikinsa, a rubuta ajalinsa, gwargwadon numfashin, yawan numfashin da zai yi duniya. Wallahi duk duniya sai mun kashe shi. Ka gani tun ina ɗan shekara 20 da wani abu aka yi min hukuncin kisa. Tun ina ɗan shekara 20 da wani abu. Kuma akan mi? Akan wa'azin nan. Sai mun kashe shi, ya dame mu, sai mun kashe shi, waɗanga su yi, waɗanga su yi. Kuma har yau ga da har da naka yanzu ko ka kashe ni wa har kashe. In ka kashe ni ka kashe tsoho, in ji Obasanjo. Wanda ya kashe Bello Yabo yanzu ana mai kirari. Tsoho ka kashe, kuma duk abin da aka yi da na ɓanna da na gyara Bello Yabo ya yi kowane. Don haka mi ne ka gudu ga mutuwa yanzu? Eh? Allah ya shirya da mu, abin da muka fata kawai Allah ya sa mu cika da imani. To sai a rubuta arzikinsa da ajalinsa wa amalihi, duk ayyukan da zai aikata wa rayuwarsa ta duniya. Duka, da na ƙwarai da mugu. Don haka yana can an rubuta, ashe ba wani aiki da zaka aikata ya ba Allah mamaki. Mu mutane da yanzu mutum wani da mun ka ɗauka mutumin kirki shi ke yin kaza, mu da ba mu san abin da a can rubuce ba, Allah shi ya sani. Muna tare? Wa amali, sai a rubuta ayyukan, duk ayyukan da zaka aikata wa rayuwarka an rubuta ga Lawhul Mahfuzu. Kuma wallahi ko tsaya sai ka kare su duka. Sannan daɗa da makomarsa, bayan ya gama kwaramniyarsa ta duniya ya koma, ina ne makomarsa? Wa shaqiyyin aw sa'idin, sai a rubuta shin wannan marashi arziki ne ko mai arziki ne, arzikin lahira na shiga aljanna. To waɗannan huɗu duk suna can an rubuta tun kana wata 4 cikin cikin uwarka. Kuma suna can Lawhul Mahfuzu. Ba gidan gwamnati an haka ba ko gidan sarki ko gidan wani balle wani ya ce ko bari mu rage wani abu ko mu ƙara wani abu. Suna can Lawhul Mahfuz, ko na kowa na can. Shi yasa kaga ana ƙiya da mutum, yana ƙiya amma yana progressing. Saboda maƙiyan nan ba arzikinsa ba ga hannunsu yake ba. Muna tare? To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ina yake?
Shine ma'anar wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwajin yakhluqukum fi buduni ummahatikum. Allah shi yake halitta ku cikin cikunan iyayenku mata, khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta. Ma'anar halitta bayan halitta, zaka fara digon mani, sai Allah ya maishe ka gudan jini, sai Allah ya mai da jinin nan tsoka. Tsokan nan da tsoka ɗai ce, tsoka babu ƙashi babu jijiya. To daga baya kuma sai Allah ya zo sai a sa mata ƙasusuwa, sai a sa mata jiyoji, sai a suranta ka. Muna tare? In namiji Allah ka son ka zama, sai a sa ma abin ga sura ta namiji. In mace Allah ka son ka zama, sai Allah ya sa ma sura ta mace. Maniyin nan in mutum guda Allah ke son ya halitta da shi, in biyu, in uku, in huɗu, in biyar, ba har ƴaƴa biyar ana haifa lokaci guda. Duk wannan mashi'a ce ta Ubangiji duk lokacin. Shine ma'ana khalqan min ba'da khalqin fi dhulumatin thalathin. Wannan Allah yana yanzu cikin dufai guda uku, ma'ana dan adam yana zama cikin duhu uku: duhun ciki, duhun mahaifa, sannan duhun yanan nan da ake haifarsa da shi. Sai ya ce zalikumullahu rabbukum. To wancan mai waɗannan ayyuka shine Allah Ubangijinku, lahul mulku, wanda mulki nashi ne shi kadai. Shi an ma'anar lahul mulku. Maimakon a ce almulku lahu, sai an ka ce lahul mulku. Wannan yana fa'idantar da hasari. Mulki nashi ne shi kadai. Duk wanda ka gani da wani mulki, in babban mulki in ƙarami, to aro ne daga cikin mulkin Allah ya ɗan ɗebo ya bashi. Amma mulki na haƙiƙani na Allah ne. Muna tare? Duk wanda mutuwa ke zuwa ta kawo tangarɗa ga mulkin sa, wannan ana kiransa mai mulki. Hakan ga duk wanda adda cinuwa, tun kafin ka hau an faɗa ma wane da bakin rana kaza zuwa rana kaza, rana kaza cinuwa ka ta ƙare. Wannan ana ce mai mulki. Shikenan, da cinuwa ta ƙare ka koma foma. Mulki shine mulkin Allah, shine ya ce lahul mulku, mulki nashi ne shi kadai. La ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Fa anna tusrafuna, yaya ake karkatar da su? In mutane sun tabbatar da haka, Allah shi ke yin waɗannan tasarrufati ga halittar su, to ya zan dole ai mu tsaya. Duk wanda yayi wannan transformation daga mani ya maishe ka jini, da jini ya mai da jinin tsoka, tsoka da baya an ka sa mata ƙasusuwa, an ka sa mata jiyoji, an ka busa mata rai, an ka suranta ka, an ka yi ma ido, an ka yi ma goshi gudan ƙato ga yanan don ka yi sallah, an ka yi ma hanci, an ka yi ma baki, an ka yi ma kunnuwa, an ka yi ƙafafu, an ka yi ciki jikkatuwo, an ka yi ƙafafu. Duk wannan transformation cikin cikin mahaifiyarka an ka yi shi. In lokacin haihuwarka ya yi iyakarta ta haife ka, shikenan sai a ga mutum. In ka faɗo jikinka wadda kasan roba baya da ƙarfi, to shine duk girman ƙato, in ƙato ya yi, duk girman, in ka kai girman samudawa, daga haka dai ya yi zama jariri wanda da in uwarsa ta ajiye shi da kunama za ta zo bai iya kare kai ne daga gare ta. To shine yau yayi ƙarfin da ake cewa Allah ya ce ƙarya ce, don yana mutumin banza. Da dai sauran ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. To kaga duk waɗannan ayoyin suna nuna mana dai halittar mutum, akwai ayoyi na Ubangiji ga halittar ɗan adam. Shine ya ce wa fi anfusikum, hakan ga ku kawo nan ku mutane akwai ayoyi, afala tubsirun, shin ba ku lura? To sai mu diba nan Allah ya kawo maganar dunkule kamar yadda ya kawo fil ardi ayatul lil muqinin. Kaga duk Allah ya kawo dunkule, bai expand, bai buɗe ba, ya faɗi aya kaza da aya kaza da aya kaza, an kawo ayoyin. To sai mu diba menene ayoyin da aka halitta ɗan adam tun yadda Allah ya halitta shi. Na ce muku asalin halittar ɗan adam daga maniyi. To yanzu ku diba jikin bil'adama, me ya alaƙar jikin bil'adama da maniyi? To daga babanmu ɗaya annabi Adam an ka halitta da ƙasa, mu kuma sauran zuri'a ta duk yadda ka ga mutum in yayi alfarma kamar karin kumallo, daga mani an ka halicce shi. Kun san karin kumallo ya kowa alfarma ko? Me ya alfarma karin kumallo? Saboda komai girman ka sai ka tabe ɗace. Kaji shugaban ƙasa 'yan sahiya ta waye yana fita ofis bai karya ba sai ya tafi karin kumallo. Gwamna in safiya ta waye yana fitowa bai karya ba. Haka sarki babba da ƙarami, haka mallami in yayi ilimi kamar huda huda.
Yanzu wa'azin ga in ban ci abinci ba ina waɗan kawattai. Wanda bai ci abinci shi ya ganin sai ya kife ya faɗi. Kaji, to shi yasa aka ce in kai girma kamar karin kumallo. Muna tare? To shine Allah ta, to in mun lura ayoyin Allah ga halittar mutum, tun yadda Allah ya halitta shi. Daga mani, an ka mai da maniyin nan jini, jinin nan an ka mai sai tsoka, tsokan nan daɗa an ka sa mata ƙasusuwa, an ka sa mata jiyoji, an ka suranta ta yadda Allah ke so, sannan an ka sa mata rai da sauransu, har zuwa lokacin haihuwarsa. Ku diba wurin da ɗan adam ke fitowa. Idan ka ci abinci cikinka ya bushe, ka yi kwanaki baka ta yi bayan gida ba, ran da duk ka zo bayan gida, ran nan sai ka faɗi wanda aike ka ko? To akwai bayan gidan da ya yi girman ɗa. Bayan gida na ɗan adam, akwai bayan gidan da ya yi girman ɗa lokacin da ake haihuwarsa? Babu. To ka diba yadda kake ji in ka yi kwanaki cikinka ya bushe baka yi bayan gida, ran da duk za ka yi ne sai ka wahala. Ka ji kamar duburar ka tsagewa za ta yi. To ka diba irin wurin nan ne fa an ka hidda ɗa. In ba Allah ba, wa iya fitar da ɗa daga wannan mafita tashi? To kaga fitowa da ɗa wurin nan ba tare da ɗan ya samu wata tangarɗa ba, sannan ita ma uwan mai haihuwa ba tare ta samu tangarɗa ba, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Muna tare? Bayan an haifi ɗan ya taho yana jariri, komi bai iya wa kai ne, sai an kwantar, sai an kwantar, haka dai yana nan daɗa, har a fara bashi ruwa, har a fara bashi mama daɗa. Har ya kai ga wata rana saboda mugunta, in uwarsa na bashi mama, hauru sun fara fitowa sai ya cije ta, sai ta ɗibgai ɗin. Kaga tun yana jariri ya fara mugunta. Eh? Yana nan daɗa har a biɗi kwali ko wata roba wadda ake wanki, sai a saka raggaduɗa, sai a sa shi ana koya mai zama. Kunkurun bai yi ƙarfi ba, ƙafafun ba su yi ƙarfi ba, ana koya mai. Wata rana in an kasa cikin kwali ko roba koyon zama, sai ya damshe hakan ga kai ne ya bugi roban. Wai zama ne fa, ƙaton nan ne, duk ƙaton da haka gani duniya sai da aka koya mai zama. Jama'a, akwai aya ko babu? In ya iya zama, to dan nan kuma sai rarrafe. Sai uwa ce ta koma can, ungo, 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 sai ya ɗan rarrafo. Ya biyu da uku sai ya tsaya ya huta. Biyu da uku har ya iya rarrafe. Da rarrafe sai ya fara tashi tsaye. Ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, har sai a kama ta, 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 shikenan. Ka gani, har ya iya tashi tsaye, har ya fara tafiya, ya taka biyu da uku ya faɗi, taki biyu da uku ya faɗi, daɗa har ya miƙe, har ya fara gudu, har a ɗauke shi a kai shi ya isa zuwa makaranta, a sa shi makarantar islamiyya, a sa shi primary school. Dan nan yana nan ya ƙare firamare sai sakandare, yanzu ya zan ɗan sakandare. Da ya san da yana firamare ziza taya ya kai. In uwa ta ta aikai, kai zo ka so min magi, ɗauki taya kawai da haka sauri, ɗauki taya, sai ya ɗauki taya, ba ita ce mota ba, mota hauka. Eh? Yana nan yana ziza taya, da ya ci sakandare, ya ci sakandare ya dawo, yana kuma ziza taya, hankalinsa ya ƙaru, ya gano yanzu ai shi babban mutum ne, ɗan sakandare ne, ya wuce ziza taya. Sai ya bar ma ƙaninsa taya. Muna tare? Haka in ya ƙare sakandare, da sai tafiya jami'a, babban makaranta, girma ya ƙaru. Haka dan nan a ce ai yayi graduating, ya ƙare, yan sai mi, neman aiki ya kai, ya samu aiki, sai mi, shi ma yanzu ya mata ya kabe ɗa, shi ma sai ya kai ya haihu kamar yadda an ka haife shi. Jama'a, cikin waɗannan transformation duka fa Allah ke yi na ɗan adam, akwai aya ko babu? Akwai aya. Sannan in kan lura da halittar mutum ɗin ma yadda an ka halicce shi, jiya da Allah ya jaki da doki da raƙumi, duk ƙarfin da Allah ya ba doki da raƙumi, amma sun zanna banza, da hannuwa da ƙafafu duk suna nan duƙe. Amma kai saboda hikima ta Allah sai ya ban ma ƙafafu ka yi tafiya, hannuwa kuma ka yi wasu ayyuka da su, a yi rubutu, a ɗauki ƙur'ani a karanta da sauran abubuwa. Ya zo ya yi ma ido, inda ya kuke gani inda an yi ido ga gwiwoyi suna kyawu? Gwiwoyi sai a yi idanu yanzu a cire su da inda suke, a kawo su ga gwiwa a sa ma, ko a sa su bayan duwawunka, can da baya kake gani, suna kyawu. Amma Allah zama ne alhakimu, sai ya yi ma idanu inda ya kamata su zama. An ka zo an ka yi ma hanci, inda an yi ma hanci ga ƙwabri, abin na kyawu, ƙwabrukanka sai a yi hanci gare su.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala zai ma hanci inda ya dace, an kai ma baki inda ya dace. Wannan duka yana daga cikin ayoyi na Ubangiji. Muna tare? Sai Allah ya ɗauko hankali bayan rayuwa, sai ya ɗauko hankali ya baka. Yanzu ga dabbobi nan, duk halittar Allah ne irin mu, amma me ya bambanta mu da dabbobi? Hankali. Mu an ba mu hankali, su ba ba su hankali ba. Don haka wanda duk ya ƙi aiki da hankalinsa ya koma mi? Ya koma dabba. Wani da cikin magabata ya ce ka duk a aji wannan aya duk ba tafi abincin da ɗan adam ke ci da abin sha ba. Ya ce kalli, in zai cin abinci, ta ina yake cin abinci? Ta baki. In zai sha abin sha, ta ina yake shan abin sha? Ta baki. Kaga mashiga guda yake sa abinci da abin sha. Amma don Allah ya nuna mana alhakimu ne, mai cikakken iko ne, ‘yan abincin nan ya tashi fitowa sai ya fito ta mafita daban, su ma ruwan nan in sun ka tashi fitowa an yi musu tasu mafita, ba su fitowa wuri guda. Akwai aya ko babu? Yanzu da Allah ya yi mana halitta irin ta jemage, ka san jemage da baki yake cin abinci, da baki yake kashi. A ce yanzu inda muke cin abinci kuma nan kashi ke biyowa, akwai matsala ko babu? Sai Allah ya tuha mana asiri, kashi ba abin ƙwarai ba ne, sai an kama sai can da baya. Muna tare? Kaga wannan duk yana cikin hikimomin Allah. In ka ci abinci ga mafita tai, in ka sha abin sha ga inda abin sha ke fitowa. Kowace gaba kuma ga amfaninta. Hannu ana amfani da shi don kama wani abu, a ce a yi noma, a yi mesin, a yi rubutu, duk a yi wanki, ko mina na dai a yi da hannu. Shi ko baki mai aikinsa? Ɗumi. A ci abinci da baki, hanci a shaƙi abubuwa, sannan a zubar da majina wanda yake cuta ce cikin bil'adama, sai a zubar da ita hanci da sauran abubuwa. Idanu su ko a kallaci Alƙur'ani, a kallaci Sahihul Bukhari, ka kallaci duk abin da ake so wanda shari'a ta halatta ma. Kunnuwa ka saurari gaskiya, ga sunan. Ƙafafu ka yi tafiya da sauran abubuwa da duk ga sunan. Komi Allah ya tsara mana, saɓanin sauran halittu. Ina fatar kun fahimta. Da sauran abubuwa dai. Sannan daga cikin ayoyin Allah sai ka ga ɗan adam, sai ka iskan maga mutane uwa ɗaya uba ɗaya. Asali duk mutanen duniya, kamar yadda ce muku, uwan mu guda, uban mu guda ko? Baban mu shine Annabi Adam alaihi salam, mahaifiyar mu ita ce Hawwa. To amma gashi nan wasu jajaye, wasu baƙaƙe, wasu farare. Ya an kai haka nan? Kaga saboda hikima ta Ubangiji, don Allah ya nuna cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne. Ba ma wannan ba, gida guda kamar yadda nace sai a haihu, in ba faɗa ma an kai baka ɗauka wani ɗan uwan wani ne, don babu inda sun kai kama, amma uwarsu guda ubansu guda, cikin ciki guda sun ka fito. Muna tare? Amma wannan a yi mai nau'in halittarsa daban, wannan a yi mai nau'in halitta, kuma uwarsu guda ubansu guda. To bancin halitta ta bambanta, kuma halaye sai ka iskan ma ɗan uwa da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗai, wannan Allah ya shi mai hankuri, wannan kuwa da ƙasar rina haka yake. Naga wasu ƴan comedy, guda ya ce ma guda, "Kai wallahi ka cika fitina." Ya ce, "Ani an Bello Yabo." Wato Bello Yabo mafitini ne kenan ko? Kun gane su? Ya ce, "Kai wallahi ka cika fitina." Ya ce, "Ani an Bello Yabo." To Allah shi raba mu da fitina. To sai ka iskan mu daga cikin ayoyin Ubangiji, ga su uwa ɗaya uba ɗaya, amma halaye daban-daban. Wannan mutum mai son addini, wannan daidai da sallah sai an yi tumutu da shi yake yi, ba ruwa ne da addini. Ya an ka samu wannan bambanci? Don Allah ya nuna inna Allah ala kulli shay qadir. Halaye daban-daban, abubuwan da suke so daban-daban, wannan dogo, wannan gajere, wannan mai ƙiba, wannan siriri, wannan ga sunan dai, komai Allah tabaraka wa ta'ala ya bambanta. Kaga wannan duka aya ce daga cikin ayoyin Allah masu me? Masu nuna cewa Allah makaɗaici ne, shi ɗaya ya kamata a bauta ma, sannan kuma Allah mai iko ne akan komai. Sai shine Allah ya ce wa fi anfusikum, hakan ga cikin halittar kawunanku, ga ku kanku ku mutane, kuma akwai ayoyi. Afala tubsirun, shi ba ku lura? Kaga waɗannan duka ayoyi ne masu nuna mana kaɗaituwar Allah. To yana ga sai mu tsaya nan ko? Wa fis sama'i rizqukum. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da hunka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatan.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.